الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Yace innal ladzina amanu, kaga waɗannan da suka yi imani, kaga waɗannan da suka yi imani, wallazina hadu, da kuma wanda suka riƙi addinin Yahudanci, wan nasara, da nasara, wasabi'ina, da sabi'awa, su ne masu bautar taurari. Man amana minhum, man amana billahi wal yawmil akhir, wanda diye amanna da Allah da ranar lahira, wa amila salihan, sannan yayi aiki nagari, falahum ajruhum inda rabbihim, to ladan diyin da irin wannan aiki na ga Allah madaukin sarki, wala khawfun alai wala aifun alaihim, babu wani tsoro a tare da su, wala hum yahzanun, ko babu bakin ciki a tare da su da dukkan irin wanda ya wannan aiki.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Ice ku tuna lokacin da muka yi riƙon alƙawari da ku, in ji Allah, warfana fawqakum tura, muka sa mala'iku suka ɗaga dutse a kanku za su sako muku. Khuzu ma atainakum biquwa, kuka yi alƙawarin cewa za ku yi riƙo da ƙarfin imani, kun tuba daga abin da kuke yi. Wazkuru ma fihi, ku tuna abin da kuka yi alƙawari a cikin sa na aiki da za ku aikata na amanna da Allah, la'allakum tattaqun, ko kun kasance ku masu tsoron Allah.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Bayan an sa mala'iku sun ɗaga dutse za su sauko musu, suka ce sun yi amanna, to shine bayan an sauke dutsen ba ɗoro musu ba, sun matawallaitum, sai suka juya suka bar musuluncin suka koma kafircinsu, min ba da zalika, bayan sun yi imani a da, falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba da dan falala Allah a gare ku ba da jin kansa, lakumut taubatu, wato kun yi tuba, aw takhiral azaba, ko kuma jinkirin azaba da Allah ya muku, lakuntum minal khasirin, ai da kun kasance kuna cikin halakakku.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Na'am, ya ce walaqad alimtumu lazina atadaw, lalle haƙiƙa ku Yahudawan wannan lokaci kun san allazina atadaw, su ne waɗannan tajawazuna alhadd, suka ƙetare iyaka, ku kun san su kakanninku, minkum fi sabti, wanda suke ciwo da kare ranar Asabar kenan. Wa qulna lahum kunu qiradatal khasiina, muka ce da su ku koma birrai kuna masu kaskanci. Wato a nan wannan ayar sai ta kawo kawai hukuncin da Allah ya musu, amma cikin suratul Arafi Allah ya kawo bayanin gaba ɗaya, bayanin yan abin da yasa aka mai da su birran. Wato mutane a Iliya, wani gari Iliya, suna da suka sabo Ubangiji, sai ya zamanto cewa a cikin hukuncin da Allah zai musu ko akuba da Allah zai musu, sai ya ce ma'abota su ne, sai ya ce to kas wanda ya su a cikin su ranar Asabar, amma duk sauran ranaku su yi su kama kifinsu. To jarabta Allah sai ya sa musu kuma ranar Asabar ɗin sai kifi fito saman ruwa, cikin sauƙi za ka kama shi, amma an ce kar su kama. Amma sauran ranaku sai ka je ka yi da guda kana so, da ƙyar za ka kama guda ɗaya. Suna cikin wannan akuba sai shaiɗan sai zo ya same su, sai ya ce to ai ku ai kun san wata ba ku san wata ba, ai cewa kai ku su ranar Asabar ko? To ba mu ba ku wata dabara, ku haƙa ƴan wata ƙorama kaɗan a gefen teku, idan kuka haƙa ta sai ku yi channel da zai haɗa ruwan tekun da ruwan wannan ƴan ƙoramar da kuka yi. Kullum sai ku je duk Asabar, tunda Asabar ake samun kifi, sauran ranaku ba a samu, sai ku je ku yi ƙoƙari yadda za ku kaɗo kifin nan ya biyo wannan hanyar ruwa ya zo ya shiga cikin wannan ɗan ƙoramar taku.
In ya gama cika, sai ku sa yashi ko na ba, sai ku tare yadda ba zai koma can ɗin ba. Sai ce kun ga ai ba ku yi su ba. Sai suka ce ƙwarai kuwa. Wasu suka yadda suka karɓa suka yi, wasu kuma suka ce a'a, kada ku yaka, Allah ya ce kan mu. Wasu kuma suka ce a'a, tunda mu dai ya zo, mu ba za mu yi ba ko ba za mu hana ku yi ba. Suka san shi uku. Da haka haka suka riƙa yi, sai su cike, sai ran washe gari Lahadi sai su zo su kwashi. To shine Allah madaukakin sarki sai ya ce kunu qiratal khasi'in. Allah sai mai da su birrai, irin hukuncin da ya musu. Su waɗancan da suka je suka yi hakan, suka ɗauki ruɗin shedani, take sai aka mai da su birrai. Waɗannan kuma da ba su yi ba, suka ce su sun yadda Allah ya hana, ba za su ba, wannan Allah ya fi musu. To waɗannan shine kissa ta Alƙur'ani ko kuma bayani bai zo akan ya Allah ya yi da su ba, wanda suna gani aka yi su ba su ba ko su ba su hana ba. Amma su waɗannan su ne wannan hukunci ya kansu, aka mai da su birrai saboda wannan ƙin bin umarni da kuma bin ruɗin shaiɗan da ya musu.
Subhanallah. Na'am.